Taken karatunmu na yau shine ɗan Afirka bawan Allah. To, ta ya aka yi muka ce ɗan Afirka bawan Allah? Jarabta ta farko a duniya shine ka ƙyalla ido ka ga ashe a Afirka aka yi ka. To, rubuta ta lamba ta ɗaya, jarabawar da kake ciki, jarabta ka sa ta lamba ɗaya. Domin idan ka diba tarihin da Ƙur'ani yake badawa, za ka samu ni'ima ce da kwanciyar hankali ke sa mutane su kafirce. To amma shi ɗan Afirka ƙarhin hali ne kawai. Ka diba tarihin Ƙur'ani, ranar da za a sa 'yan wuta wuta ma sai an masu cewa daɗi ne kuka je maku yawa. Wa yawma yu'radul ladzina kafaru 'alan nari azhabtum.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها.
Haya kamme ɗaya biha waƙafi kajin. Allah ya ce wa yawma yu'radul ladzina kafaru 'alan nari gidan biyu. Ranar da za a gitto kafirai akan wuta, ga su ga wuta. Sai Allah ya ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya. Kun tafiyar da jin daɗinku da holewarku da sheƙe ayakku a rayuwar duniya, wastamta'tum biha, kun ji daɗi, kun more. To yau fal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaqi wa bima kuntum tafsukun. Allah zai ce to sababiyar jin daɗin da kuka yi gashi ya rudar da ku har za ku wuta. To abun mamaki na ɗan Afirka shine ni ban ga irin jin daɗi da ɗan Afirka ya miƙe ƙafa har zai zo ya yi faɗa da addini ba. Domin Allah ce wala qad bawwa'na bani Isra'ila mubawwa'a.
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات.
Kaji banu Isra'ila dalilin butulcewarsu. Wala qad bawwa'na bani Isra'ila mubawwa'a sidiqin wa razaqnahum min at-tayyibat. Mun azurta su ne da jin daɗin duniya. Dalilin jin daɗin sai Allah ce fa makhtalafu hatta ja'ahumul ilm. Ashe jin daɗi ke sa mutum ya butulce. Haka Allah ya faɗa akan mutanen Saba, ya ce laqad kana li saba'in.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور.
To dalilin haka
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم.
Kaji sai da aka faɗi jin daɗin da holewai shine laqad kana li saba'in fi masakinihim aya jannatani ay yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum. Allah ce ku ji daɗin ku a duniya, washkuru lahu, ku gode wa Allah. Baldatun tayyibatun wa rabbun gafur, gari mai daɗi ga kuma Ubangiji mai rahama, kullun ƙara muku yake. Dalilin ni'imai fa a'radu, sai suka bijire. Ashe me ke sa ɗan adam ya butulce? Shine jin daɗi da ni'ima. Ka manta da mutanen Annabi Hud, ya ce wa qala la'u min qaumihi allazina kafaru wa
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم بالحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Kaji wa qala al mala'u min qaumihi allazina kafaru wa kazzabu bi liqa'il akhirati. Sai Allah ce dalili wa atarafnahum fil hayati dunya, mun ni'imtar da su ne a nan rayuwar duniya. Kar ka manta a Suratul Kahfi mutumin nan wanda yake da aboki wanda ke da gona bai tashi butulcewa ba sai da ya shiga gona wa dakhala jannatahu.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه.
Qala
قال ما أظن الساعة ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة.
ما أظن أن تبيد. Kaji wa dakhala jannatahu, sai ya shiga gonarsa, wa huwa zalimun li nafsihi, yana mai zalunta kansa. Qal, sai ya ce ma azunnu an tabida hazihi abadan, ban taɓa tsammanin wannan gonar za ta ƙare ba. Don haka duk surutan da ake yi na cewa za a yi kiyama, komi za a tada jama'a, wai duk kowa zai mutu, ya ce duk wannan jita-jita ne. Ya ce kuma ko da zan koma, wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minhuma munqalaba, akwai qira'a kuma khairan minha munqalaba.
Kenan jin daɗi, ‘yan uwa, shi ke sa mutum ya butulce. To amma akwai tausayi ga ɗan Afirka, kaga shi ma ya matsa wai dole sai an je wuta da shi. Me za ka yi? Manta wannan wa'azin gaba ɗaya mun tsara za a yi shi ne a garin Dabai, Ɗanja Local Government, Katsina State a nan Najeriya. To, ‘yan ƙungiya da suke ce ba ‘yan ɗariƙa, ƙul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujja in kun isa, ina dalilin ku? Yau kuma su ne suka je ga hukuma suka laga mayahi, suka je suka ce mutanen nan in sun zo hankali za su tada. Da kuka ce hujja, ashe yanzu kuma hujjar ta ƙare, saura sharri. Yanzu duk ɗan ƙungiya yanzu sharri kaɗai ya rage mai, amma dalilin shi ya ƙare kwata-kwata. Saboda haka shi Alhaji Ahmad da ya gayyaci karatun da ke Dabai, muka ce mashi to ya taso ya taho Dabai, ga tanan Dutsen Ma. Kuma ita ma Dabai ɗin bi iznillahi ta'ala kusa za mu shige ta. Ja da baya ba tsoro ba, ja da baya da tsoro ne da ɗan alewa bai dawo ba. Kamar mun je ta, mu da ka ƙara mana ƙarfi ma ba maƙiya za a yi wata jajircewa. Ai sai da maƙiyi. Ka riƙe, idan ka duka haka za ka yi kokowa da wani. Kai kaɗai ba ka iya tado ƙarhinka, sai wani ya duko shi ma ya yi haka yana so ya kada ka. Sannan dukkan ƙarhinka zai taho dalilin yunƙurowar da wancan ya yi. Ko baka gane ba ne? Itatuwa guda biyu suna aje, wannan turaren wuta ne, wannan ba turaren wuta ba. Ba a bambance su sai an sa su wuta. Jewa su wuta ke sa ka gane ashe wannan ƙamshi gare. Don haka mu wani dalilin ma baka sanin akwai shi wurin mu sai ka matsa mu. In ka mu haka muna ta yawo, wani dalilin ya mu mutu ma baka ji shi ba. Yana saƙe. Saboda haka ɗan Afirka, bawan Allah, muka ce jin daɗi ke sa ɗan adam ya lalace. Suratul Jasiya ta yi bayani, zalikum bi annakum takattumu ayati llahi huzwa.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا.
Kaji sai da aka ce wa gharratkumul hayatud dunya, jin daɗin rayuwar duniya shi ya ruɗar da ku kuka zo kuka butulce. To in tambaye ka kai ɗan Afirka, kai yanzu ‘yan kidnapping na farautar ka, ina duniya ta ruɗe ka? Ina jin daɗin duniya da ya ruɗe ka? Kullum kana cikin yunwa, kana cikin fatara, kana cikin baƙin talauci. Yunwa kawai ta ishe ka. Ina ka samu duniya ka same ta har ta zo ta ruɗe ka? Duk ɗan Afirka da ka sani, dukkan tunanin shi gaba ɗaya yana ƙarewa ne kan abinci. Magana abinci tun da aka haihe ka gidanku, wannan magana ita ka tashi ka ji babanku yana yi. Ka gada wurin ubanka, kuma kai ma za ka mutu ka ban ma 'ya'yanka. Kullum tunaninka abinci na ya ƙare, to ai na riga yanzu na sayo abinci, wai ku duba akwai sauran abincin nan, ka zo ta a ce tuwon nan fa bai kai dare. Yaro ya zo ya ce maka garin nan an ce bai isa. Kullum magana abinci kake yi. Ɗan Afirka, bawan Allah, kowa duk abin da ka sani tunanin abinci ne kawai ake yi. Kuma duk al'ummar da kaga suna yin tunani na abinci, to tunaninsu ya koma na dabbobi. Duk mai tuna abinci bai iya tuno abin da zai amfane shi. Baka isa ka tuno yadda ake kera komi ba duniya, ba ci gaban da zaka tuno, saboda da kayi shiru ba abin da zaka tuno sai abinci. Kuma dukkan maganar ɗan Afirka, to labarin shi, rabin shi labarin na abinci ne. Ko mutum kaga zai tafi sai ya ce to za mu tafi neman abinci, ka zo fa za in ya dawo kuma ka ce to mun dawo daga neman abinci. Magana ce ta abinci. Masana'antar mutum da katar da shi sai ka ji ya ce wallahi nan muke neman abinci. Wai magana shi ta abinci yake, ba ranar da zai tuno wani abu da zai amfani al'umma. Baƙo za ka yi kawai da ya ga ya zo daga wuri kaza sai ka ce ya wajejen ku an samu ruwa, ya abinci can wajen? Ba fa baka zai yi ko ka bashi ba, amma daga kai bako sai ka ce can wajen ko an samu amfani. Saboda labarin shi na abinci ne kawai. Wanda ba a awo gidansu ha gwadon shi ake, ana cewa wane shi ba a awo gidansu. Abun magana ne, abun kwatance ne. Yarinya ma za a iya ce mata wallahi ba a awo gidansu, dan ta natsu ta aure shi. Ƙwarai kuwa.
To a ƙa'ida ne duk mai jin yunwa, duk wanda ke da matsala abinci, wallahi bai tuna komi a rayuwa. Ka tuna kai kanka gidanka, in abincin ka ya ƙare, akwai wani abu da kake tunowa bayan abincin nan? To mai jin yunwa shi a duniya banda abinci bai da tunani. Bari sai mai azumi ka je bayan la'asar, duk magana da zaka mai ce bari a sha ruwa. Ai saboda bai tuno komi sai abinci. Kowace magana ko labari aka fara da azumi sai a ce mu bari dai sai bayan sallah, saboda labarin na abinci ne. Duk wanda ke da matsalar yunwa, magana ya tuno ya ake kera magi, ya ake yin tumatirin gwangwani, wani ya za a yi a samo injin da zai yi kaza, ya ake sutura, ya ake kera mashin, ya ake kera mota, balle ya kai ga jirgin sama. Jirgin sama jama'a ba hawayin shi aka yi ba, wasu ne suka wuce abinci suka tuno ya ake jirgin sama. Ko ka ɗauka wahayin shi aka yi? To ka gaya mani, wanda ke jin yunwa yana da matsalar abinci, ya zai ya tuno ya ake jirgin sama? Waya ce yanzu nan ake bugawa a kira mutum duk duniyar da yake. Mai matsala abinci ya za a iya tuno yadda ake kera ta? Ɗan Afirka, ko mace ta yi hushi aka je sasanci, sai a tambaya a ce kin rasa ci? Ta ce a'a. Kin rasa sha? A'a. To ba mu son shigantaka, maza ki koma ɗakin mijinki. Sasancin ya ƙare kawai. Dattawan magani za a yi masu hankali ne, saboda shi ba abun da yake tunowa a duniya sai abinci. Ko aiki kake wuri sai ka bari, sai ka ji ce to in Allah sa akwai sauran abinci shi wurin ai zai koma. Ɗan Afirka, bawan Allah, ce da Allah ya sa yana da abinci wurin sai ya samu aiki wurin. Magana ce kawai ta abinci. Ko tashi kai daga gari sai a ce to da abinci shi ya kare wurin sai ya tashi, ko kuma in ya tashi ya dawo sai a ce Allah ya sa abinci shi bai kare wurin ba, sai ya sake komawa. Ɗan Afirka, ka saki mace ka maido ta sai a ce Allah ya sa abincinta bai kare wurin shi ba. Ba magana wai tarbiyyantar da ita, gwada mata addini, koya mata yadda za ta yi ta ci gaba, tarbiyyantar da 'ya'ya kan ilimi, su koyi injiniyarin ko likitanci ko wani abu da zai taimaki al'umma. Kawai magana ce ta abinci malam. Ɗan kasuwa ya ce to ka saida mani, ni ma abinci zan je in nema. Magana ce dai ta mi? Magana ce ta neman abinci. Saurara ka ji. Ko zowa aka yi za a gyara gari, a gine-gine, a buge wuri, a seta, sai a ce to ya za a yi a tada jama'a suna neman abincinsu. Ka ji uban cin abinci, wai dalilin zai ci abinci ba za a gyara gari wai jama'a su zo su. Kuma wanda ke bayani sai ka ji jama'a suna ce mashi wallahi gaskiya ne. Yace ya za a yi jama'a suna neman abinci wuri a tada su a rushe wuri. Ka ji a cici shugaban 'yancin abinci na duniya. Ɗan Afirka, bawan Allah, sai ka ji mutum ya ce alhamdulillah, ai yara na na sama masa hanyar cin abinci. Uzubillahi. Ɗan Afirka, kuma kakkai tsammanin wai talaka, hata manyanmu wannan magana ita ce cikin bakinsu, don asali ita suka gado. Za ka ji mutum yana cewa to mun buɗe babban masana'anta, aƙalla yanzu sama da mutum 1000 ke cin abinci wannan wurin. Ƙwarai ku a rediyo za ka gashi babban mutum ya sa babban riga da hula yana cewa to aƙalla dai sama da mutum 1000 ke cin abinci wannan wurin. Ko ƙarya za a yi ma sai a ce to ai yanzu haka an yi odar shinkafa tana can Legas kan jirgi ba a sabke ta ba. Bana shekara 7 tana bisa ruwa. Ce ɗan Afirka, yanzu haka muna ciyar da ɗalibai na firamare ko na sakandare, ana ciyar da su abinci. Allahu akbar. Ai baka lura ba an maida ka dabba. Ita dabba fa ita ce ba ta tuno taguwa, ba ta tuno wando, ba ta tuno ya za ta kera wani abu na ci gaba. Ita dabba ita ke tuno abinci. To duk ɗan adam da ya zama tunanin abinci yake, zuciyar shi ɗaya da ta dabba, saboda dabba ita ke wannan tunanin. Sai kun wuce abinci ku fara tuno technology a rayuwar duniya. Ɗan Afirka, bawan Allah, kuma kar kai tsammanin wai mutanen Afirkan ba su da basira ne kwata-kwata. Duk cikinsu waɗanda suka je ƙasashen waje suka wuce tunanin abinci suna tuno duk abubuwan da ka sani na ci gaba. Bari in buga muku misali da wasu mutane kaɗan.
Mu ɗauka, mu buga misali da wani bawan Allah, Jenadi Aliyu. Mutumin jihar Sokoto ne, Tambuwal Local Government, har gidansu na sani, a wani ƙauye ana ce mai Dogon Daji. Da na je saboda tarihi sai da na tambaya aka gwada man gidan. Da ya bar ƙasar nan ya tafi America, aka ɗauke shi aiki, ya bar tuna abinci. Shi ya ƙirƙiro motar da ke amfani da hasken rana, kuma shi ne shugaban zana mota na General Motors da ke America. Saboda ya bar tuno abinci. Da nan ya tashi, wallahi tallahi ba abin da zai riƙa tuna sai abinci. Ni na gaya maka wannan magana. Ɗan Afirka, ka ɗauki Sahid, shi wani bawan Allah ne, shi kuma jihar Ogun yake. Shi ƙirƙire-ƙirƙiren da yayo suna da dama, shi ma saboda ya bar ƙasar ya daina tuno abinci. Akwai waya wannan iPad, irin abin nan tablet ɗin nan wanda ake rubuce-rubuce da ita, in sifa, shi ya ƙirƙiro ta, kuma mutumin Ogun ne. Ɗan Afirka, mutumin Osun, ɗan Afirka, bawan Allah. Amma kai yanzu iyaka tunaninka da kayi shiru kawai abin da zaka tuno shine magana abinci. Kuma dukkan matsalan mu ta Najeriya ko ta Afirka magana ce ta jagoranci. Kakka taɓa riya matsalar wai daga wani wuri. Kawai matsala ce ta jagoranci. In ba Najeriya ba, ina ne zaka ga akwai da babu haɗe wuri ɗaya? Ga arziki ga tsiya cikin kwano guda, wadata da talauci cikin aljihu ɗaya, yunwa da ƙoshi cikin ciki guda. Shi ne ƙasai tana cike da arziki, ‘yan ƙasai kuma talauci na cin ubansu. Ko baka gane abin ba? Ƙoshi ne da yunwa haɗe cikin ciki guda. Saboda matsala ta jagoranci. Ƙasai fa cike take da arziki, amma kuma al'ummar ƙasai talauci kawai ce suke cikinta. Kuma duk abin da ka sani daga cikin abubuwa guda biyar waɗanda su ne wadata a duniya, to Najeriya ba abin da ta rasa. Mu ɗauka maganan mai, crude oil, irin albarkatun da ke cikin shi illa masha Allahu. Na biyu, muna da ƙasar noma. Duk abin da ka san ana nomawa a duniya, Najeriya akwai ɓangaren da za a iya noma wannan abu. Ina fata an gane. Sannan mu ɗauka makiyaya, duk nau'in dabbobi akwai inda za a kai su su iya rayuwa a nan ƙasanmu. Ina fata an gane. Sannan sai al'umma waɗanda suke da fikira da tunani, sai mu ɗauka albarkatun ƙasa irin su zinariya, ba abun da babu a cikin ƙasai. Amma ya za a yi a inganta abin mutane su amfana, shine matsalar jagoranci. Mu ɗauka man fetur da gare mu a ƙasai. Nan ƙasai za a fidda man, amma sai a kai shi wata ƙasa can za a tace shi, mu kuma mu biyo mu je mu sawo tataccen mu kawo shi. Kuma a riƙa cewa ana wuyan man. Me matsalai? Shine masu cin hanci da rashawa. Akwai waɗanda wannan hanya ta fidda mai da kai shi waje a maido shi shine hanyar arzikinsu. Saboda haka ba za su taɓa yadda a gyara wannan matsalai ba, domin daga radda aka gyara matsalai su kuma hanyar kuɗinsu ta yanke. Don haka da a gyara matsalai gara al'umma su dawwama cikin wannan bala'i. Kamar yadda matsalar tsaro take. Matsalar tsaro shi ma ai za a cire kuɗin a ba da, ya za a magance matsalai? To waɗanda ake ba kuɗin su kasafta na tsaro, in matsalar tsaro ta wuce an gama kasa wannan kuɗin. Saboda haka da a daina raba wannan kuɗin gara duk wanda za a kashe a kashe su a wurinsu. Ina fata an gane. Ɗan Afirka, saboda sun yadda duk abin da zai faru ya faru kawai, inda za a kasa su ɗin a ba su su ci abinci, shine magana. Mu ɗauka albarkatun ƙasa irin su zinariya. Maimakon ƙasar ta ɗauka a gwamnatance, ai ma'aikatun da za a taimaki al'umma a wurin a riƙa fiddowa, sai dai a bar mutane su je su yi illegal, su je su tono wani acid su shaƙe shi ya kashe su, rami ya rifta da wasu ciki su mutu, shikenan. Ɗan Afirka, to mu lura, akwai wani abu muhimmi wanda duk wani mutum mai hankali idan ya natsu zai gane cewa waɗannan abubuwan da Allah ya hore mana, albarkatun ƙasa, ƙasar noma da sauransu, To mutanen ƙasai su ne matsala, ba ƙasai ba. Ƙasai ita ba ta da matsala, ko me kake nema akwai. Matsala tana jikin mutanen ƙasan. Noma da ake yi, irin noman da ake shekara 100 da ta wuce, yanzu ma saboda ba waɗanda za su kawo mana ci gaba, irin shi ne ake yi. A ka ga wuri fili iyaka, amma hudawa za a yi, a shifka, a nome wannan abin, shikenan a zamna kuma zaman kashe wando sai baɗi in Allah ya kai mu. Ka je ƙasashen da suka ci gaba, wuri mai faɗi daga nan zuwa can nan za a inganta duk abin da ake nema a samu, a bashi ruwa ya zama kullum ana fidda amfani, ba radda zai yanke iya rayuwa kawai. Ruwa na gudana ciki ana ɗebo amfani, abun bai yankewa sam. Akwai ƙasashen da ba a ruwan ma na sama, in dai a zuddo ruwa ne daga sama a shifka wani abu ya fito, wallahi ba a yi. Amma ba su da matsalar abinci. Mu ɗauka Oman da nake zuwa, ba a ruwa can. Ba ruwa ake ba, ba magana a yi ruwa wai ka shifka wani abu. Ko nan Misira ba a yin ruwa ka shifka wani abu ya hito ka girbe shi, ba a yi. Bai wuce a ɗan yayyahi na kwana 2 3 an gama, ba a ƙara yi. Amma ba wanda a duniya zaka ji ya ma magana matsala abinci. Ga Saudiya. Su mamaki suke in na ce masu mu Afirka kawai za a riƙa zuddo ruwa daga sama. Su a Qur'ani suka ga ana cewa anzalna minas sama'i ma'an dahura, amma mu ce ai ta ruwa shifka na hitowa, wallahi kewayewa ake. In kana ba da wannan labarin ka ce ana ruwa ya ta zubowa har amfani ya fito, kewaye ka za a yi ka tara taro. Yanzu ka ɗauka irin China, manya-manyan ƙasashe, a ce can ne ake zuddo ruwa suke da kurmi irin wannan. Ɗan Afirka, bawan Allah, ka ɗauka makiyaya, irin makiyayar da ake amfani da ita ma shekara 100 da ta wuce ita ake yi yanzu. Ba za a yi gidan gona a samu shanu ko dabbobi a killace a yi masu allurai su ba da amfani linkin ba linkin wancan, ba a yi. Ba wanda zai kawo muku wannan ci gaban. Kuma su al'ummai masu tunanin waɗanda gare mu dama abin da muka faɗa guda biyar ne, na ƙarshe shine al'ummai. To su al'ummar gaba ɗaya firgice suke, tunanin abinci ya hana su tuno abun alkhairin da za su taimaki kansu, balle kai ɗin su taimake ka. Saboda mi? Saboda ko da zaɓen shi kuka ya kai wani matsayi, ai ya hito daga matsala abinci ko? Kuma yana rayuwa yana ganin masu matsala abinci. Saboda haka zai haukace ne ya ci gaba da handama, yana wawurowa, yana tarawa, tsoron kada wannan matsalar ta yunwa ta ƙara dawo mashi. Wannan tsoron shi zai sa wawura kawai ke gaban shi na tara, zai tara abin da ko shekara 1000 zai bai cinye shi. To wannan haukan sokin ya same shi. Bai hita ba. Ɗan Afirka, mu ɗauki ki Ashak Hamud As-Sawafi, ko mu ɗauki Bin Baz, wanda kowa ya san shi. Bin Baz shine limamin Makka. Limamin limamai duk duniya ga baki ɗaya za mu ce limamin ta ne, saboda shine shugaban limamai a Saudiya. To makaho ne, kuma makahon da ya tashi da makamta ba daga baya ya makamce ba. A hakan yayi ilimi. Sheikh Hamud As-Sawafi a ƙasar da yake ya tashi a matsayin makaho, bai taɓa ganin kowa ba a duniya, a haka yayi ilimi. Kai na tabbatar da cewa in Najeriya aka haife shi dole sai yayi bara. A haye ka ba ido, masu idon nawa ka gana yin bara? Balle makaho. Shi makaho tsammani ake ma akwai wata aya da ta ce makaho da kuturu da gurgu su yi bara. Wallahi tallahi akwai wanda yake tsammani akwai wannan aya ma cikin Qur'ani. Amma in wani ya zo yana bara lahiyayye sai a ce ikon Allah, lahiyar shi kalau amma yana bara. Wato zato yake shi makaho da kuturu da gurgu akwai wani wurin da Allah ce su wa'annan bara za su. Ɗan Afirka, bawan Allah. To mu lura da wani abu guda ɗaya. Duk abun da ka sani ɗan adam yana rayuwa a bayan ƙasa a kan shi, matuƙar bai da waɗanda za su yi control ɗin shi, wallahi tallahi banda shirme babu abun da zai yi. Ai tasowa kai hannun al'umma ya danganta ga irin abun da aka koya maka, abun da aka koya maka shi za ka yi. To yanzu su waɗanda suke su ne matsayin jagororinmu, su muke zaɓe a matsayin su jagoranci ƙasai. Su kansu dalilin sun san muna da matsala abinci, tunanin abinci muke yi, ba su kunya su ƙi yin aiki su shahe shekara 3 ba su yi komi ba. Sun san a cikin shekara ɗaya ƙarshen nan za su saye ku da abinci. Abinci malam, Da abinci kewayewa za a zo ana raba muku taliya, ana raba muku shinkafa. Bayan an yi shekara 3 ba ruwansu da ku. A raba muku buhun masara, a zo ana ɗaukar ka hoto za a baka buhun shinkafa. La ilaha illallah. Ɗan Afirka. Bawan Allah. Kai kuma da yake sakare ne sai ka zo ka miƙe kana to wallahi Allah da ya saka musu. Mutum ne wanda haƙƙinka da ke ƙarƙashi da naka da iyalinka da zuri'arka duk in ya inganta za ku zanna lafiya, ba ku da matsala. Shine zai baka buhun shinkafa wai ake ba bidiyo kana cewa to Allah da ya saka mashi da to na uban shi ne ya baka. Ya saka mai da ni daga shi riƙe man. Saboda sun san kawai za su iya saye ku cikin ƙaramin lokaci da mi? Da abinci. Da sun san cewa kun san kanku, kun san abin da kuke. Mutum zai zo kamfe ya kawo shinkafa da taliya da buhun masara ya jibge ku ce mu ba wannan ne matsalan mu ba. Mu yi ajanda da kai alkawari, mi za ka yi mana? Muna da matsala kaza da matsala kaza da matsala kaza, za ka magance mana ita a matsayinka na mai mulki wanda haƙƙinmu zai zo hannunka. Saboda haka zancen taliya kada shinkafa, ku buɗe mota su wani ku maida mai shinkafa shi cikin mota, ya zo mu yi alkawari. Mu dama kan mu san kama muna ci muna sha, mu ba dabbobi ba ne. Saboda haka duk wannan suturar da yau a tanho da hoto da hoton ƙato wai a ba matarka ta ɗaura, a duniya baka taɓa ganin wanda ya maida ka dabba kamar wannan ba. Ya baka a tamfa da hotonka da hoton shi, matarka ta ɗaura. To me kake ni? Tana nan ta riƙa ganin shi kenan ma. To in kun san kanku kwata-kwata, ya kamata ya zama al'ummar Najeriya mu waye, muna da ajanda. Duk wanda ya zama za a zaɓe shi, wajibi a zanna da shi a yi alkawari menene zai yi. Naira 1 in ya ba da kada ansa. Mu koyi da Annabi Sulaimana mana. Kakkamanta Annabi Sulaimana mata ce ya gani tana wata hanya ba daidai ba, sai ya aika mata da saƙo na tsuka zanna. Da ya aika mata da saƙo ya ce Allah ta'alu alayya wato ni musulmin. Haka akai. To ita da ta ga wannan abun sai ta tsaya ta yi tunani, ta ce to na san abun da zan yi, kuɗi zan haɗa in aika mashi, zan aka haɗaya, zan hada hadaya, dan ya ce hadiya kyauta, don haka ba ta yi kyautar iyaka ba, dole akwai abubuwa da yawa da ta haɗa na amfani, ta ce aje a kai mashi. Ta ce wa inni mursilatu.
Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanadiratun bima yarji'ul mursalun.
Ta ce ni zan aika mashi da kyauta, don haka sai mu saurara mu ga mine ne ma'aikan nan za su dawo mana da shi. To me ya faru?
Falamma jaa Sulaimana qala atumidunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum.
Falamma jaa Sulaimana, lokacin da ɗan saƙon ya zo wa Sulaimana, qal, sai Sulaimana ya ce atumidduna ni bimalin, ni za ku ƙara ma kuɗi? Ni kamar ni Sulaimana za ku ƙara ma kuɗi? Ya ce to fa ma atani Allahu khairu mimma atakum, na hi ku kuɗi. Ya ce abinda Allah ya bani ya hi abinda ya baku. Ya ce bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku ne wannan abun yake burgewa. Sai ya ce
irji ilaihim falanadiyannahum bi junudin la qibala lahum biha wa lanukhrijannahum minha azillatan wa hum sagirun.
Mu ba mu kwan mu sai da zakara, duk abin da ka ji mun faɗi akwai aye da muka ce in ɗan siyasa ya kawo ku ce ya maida. To haka Suleiman ya ce irji ilaihim, ku kwashi kayan ku koma da su. Falanatiyannahum. To zan tambaye ka, mi kace inda Suleiman yana da matsala abinci? Ka gaya mana abin da zai faru inda shi Suleiman yana da matsala abinci. Saboda haka duk wanda ya juya rayuwarka ka riƙa tuna abinci, wallahi ya maida ka dabba. Duk wanda ya maka sana sai ka zanna ka riƙa tuno abinci, wallahi alazim ya maida ka dabba. Saboda haka duk wanda za ku zaɓa, ina gaya muku, ku zanna ku yi ajanda da shi, kar ku ƙara ansa a tanwa. Ku ba ansa taliya, mutum ya zo ya baku abu na rana ɗaya, ya baku sabulu, ya je wa ku bala'i mara iyaka da ku da 'ya'yanku, ba za ku samu ilimi mai inganci ba, ba za ku zauna lafiya ba, saboda an baka taliya. Saboda haka akwai buƙata na cewa kusan siffofin masu mulki na ƙwarai guda 17 da ke cikin ƙur'ani.
Akwai siffofi na jagorori masu mulki na ƙwarai guda 17 cikin Ƙur'ani. Duk wanda ya zo ku ɗaga shi haka ku dire ku tuno abu 17 ɗin nan, shi ma sai ku kalle shi. Ya cika su ko bai cika su ba? Za ka kawo mana su yanzu jere Alaramma cikin Ƙur'ani. Kafin nan bari wani gyaran fuska, amma yana da alaƙa da ilimin larabci. Karatunmu na masussuka da muka yi mai taken wuya mai sa a cinye iri. Akwai ƙadaf laha da muka karanta, idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata nanu alam bima yasifun. As-sayyi'atan nan shine a matsayin maf'ulun bihi, can kuma fussilat da ya zama wala tastawil hasanatu wala sayyi'atu, wato fa'ili ne na ɗaya da fa'ili na biyu, muka fassara shi a matsayin maf'ulun bihi. Amma wannan sai ma waɗanda suka ɗan yi zurfi cikin larabci muka ce bari mu yi gyaran huska, sai mu gangara kan wannan siffofin na masu mulki guda nawa? Guda 17 cikin Ƙur'ani. Na ɗaya shine duk wanda za a zaɓa ya zama mai mulki ya jagoranci al'umma, dole sai ya zama mutum ne mai ƙarfi, ba rago ba ne. Ana da buƙatar ƙarfi a cikin mulki, ya zama za ka yi abu da kazar-kazar, kai mai ƙarfi ne ba wai mara ƙarfi ba. Na ɗaya kenan. Ƙur'ani ya ce isbir ala ma yaqulun wa zkur.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد.
Allah ce Annabi Muhammad isbir, ka yi haƙuri, ala ma yaquluna, akan abin da mutane suke faɗi. Wazkur, ka tuna, abdana, bawanmu Dawuda, zal'aidi, ma'abucin ƙarfi. Kaji ana cewa wa ayyadana bi ruhil qudus, mun karfafe shi ko? Kaji ana cewa wallahu yuwayyidu bi nasrihi, Allah yana karfafawa da taimakon shi, yana ƙarfafa wanda ya so da taimakon shi. Haka ne? To zal'aidi mai ƙarfi ake so. Wannan yana nuna maka kenan matuƙar za a yi mulki dole ya zama kun cire tsoho, dan da ciwon ƙugu zai ji ko da na ƙafa. Duk mutumin da ya tsufa, abubuwan shi da yawa na jiki sun fara aiki, in ya ce zai yi wani motsin, wallahi kugun shi sai ya amsa. Saboda haka duk wanda kugun shi ya motsa, mutanen Najeriya miliyan 200 ya bar tuna su, kugun shi yake tunawa. In kunnen shi ya amsa, wallahi kunnen shi zai tuno, sai dai ta Ingila. Ina tabbatar maka da awazin shi sun amsa, ya bar tuno kowa duniya sai awaza ta yi. Saboda haka shine Allah ce zal aidi, dole sai mai ƙarfi. Siffa ta ɗaya kenan. Wannan yana nuna maka kenan banda marar lahiya. Marar lahiya shi asibiti ake kai shi, magana ce ta jinya. Amma kai kana marar lahiya, al'ummar miliyan 200 na jiranka. Ina fata an gane. Duk wani mai wata na ƙasa banda shi, gurgu ne kai, ido ɗaya gare ka, wata matsala gare ka jiki, kai wannan ka yi haƙuri ka zama mabiyi. Duk wanda ke da wata lalura, tunda ba ya zama wai duk ƙasar masu lalura ba ne, ba dirarre mai ƙarfi ne. Na ɗaya kenan. Siffa ta biyu, sai wanda ya zama bai tsoro, zai zartar da abin da ya san daidai ne, bai tunanin wai bayan ya gama mulki ƙasashen duniya za su yo mai ca. Sai ya zama bai da tsoro. Dan in ka ce zal'aidi, ayar gaba ta gaya ma shi ne ɗabi'ar Dauda.
إنه أواب.
Kaji shi mai zartar da abu ne kawai, ya maida al'amarin shiga Allah, bai tsayawa ya tuna kowa. Matuƙar ya san abu daidai ne, to zancen tsoro bai tare da shi. Shi yasa dalilin haka kau Allah ya ƙarfafi mulkin shi, wa shaddadna mulkahu.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Allah ce wa shaddadna mulkahu, mun ƙarfafi mulkin shi, kuma wa atainahu hikimata wa faslal kitab. Rabe magana kenan, duk abin da ya kulle da yayi magana za a fahimta, saboda yana da ƙarfin zartarwa, ba tsoron wani yake ba. Siffa ta nawa? Mu tafi siffa ta uku. Dole ya zama mai ilimi ne. Ba daidai ba ne ku bari jahili ya jagorance ku, ya kawo takardun shi mi ya karanta. Dole ku tsefe shi ya kawo abin da ya karanta. Ya karanta ɓangaren mulki, ya san abin da zai kawo tattalin arzikin ƙasa, ya san yadda zai kawo tsaro, ya zo ya bayani kan ƙwarewar shi.
Da wannan Annabi Yusuf da ya roƙi mulki, bayanin da yake nan. Ba ca ni tsoho ba ne ko shekara ta kaza, ce ka qala ij'alni ala
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Qala, sai shi Annabi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi, sanya ni in zama ni ne ministan albarkatun ƙasa. Ya ce domin ni inni hafizun, ni mai riƙon amana ne. Ya ce kuma alimun, ina da ilimi, ni ba jahili ba ne. Ashe dole ku nemo mai ilimi. Ba daidai ba ne ya zama ga masu ilimi birjit a cikin ƙasa, amma a ɗauko wani da kiki a ce shi za a baku, shi zai jagorance ku. Siffa ta nawa? Mutai cikin Ƙur'ani. Sannan sai ya zama mai basira ne. Dole ya zama yana da basira, banda da kiki a mulki. Fikira da basira, dole he da basira. Shine ya ce wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Ka ji maganan mana. Allah ce wazkur ibadana Ibrahima, ka tuna bayinmu Ibrahima da Isma'ila da Ishaqa da Yaqub. Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Sai aka ce ulul aidi, an ƙara kawo ƙarfi. Sai aka ce bayan ƙarfi kuma wal absar, ya zama suna da basira, su ma abuta basira ne. Dan haka in za ku zaɓi mai mulki, dole ya zama yana da basira. Su kuma masu basira suke tantance masu basira. Ba a ce ma daƙiƙi ya gano mai basira, ai bai san kayi basira ko baka yi ba. Baka da ma'auni, malam shi ya san malam, mai kuɗi shi ya san mai kuɗi. Ƙwarai kuwa haka take. Don haka kenan dole ya zama mutum yana da basira. Siffa ta nawa? Mu yi gaba. Sai ta nawa? Sai mu tafi ta biyar. Dole ya zama mai mulki ya zama mai sauraron ƙorafi ne na al'umma. Dole ya zama yana sauraron me al'umma ke cewa da yake mulkin nan. Hanyoyi na samun labari yanzu tun da zamani ne, dole ya zama yana sauraron rediyo, yana sauraron jarida, yana kuma karantawa, yana kallon talabijin, kuma yana sauraron ɗaiɗaikun al'umma, kuma yana yin fita ta sirri ba a masan shi ba ne, ya ji abin da al'umma ke ciki. Kuma dole ya riƙa sauraron maganganun maƙiyan shi, ‘yan adawa, saboda su za su riƙa tada ka. Kakka biye ma masoya da masu ƙaunarka da ‘yan maula masu samu wurinka, waɗannan ba za su gaya maka gaskiya ba. Maƙiyi an san zai yi suka ya sharri, amma a ciki wata sa'a zai tada ka bacci kan wani abu. Ina fata an gane. Dole ya zama ana sauraron ƙorafin al'umma. Kada ku manta, Annabi Sulaimana tafiya yake yi, tururuwa ta yi ƙorafi, ta yi bayani, ya saurari ƙorafin kuma ya yi dariya, ya gode ma Allah saboda wannan abun da ya faru, ya ɗauki mataki a kan shi. Hatta iza atau.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Ɗan Afirka, shin wai in mutum ya zo ya ce ku zaɓe shi, kuna tantance wannan abubuwan kuwa? Ko kuma buhunan shinkafa da buhun masara ake baku da kuɗi 100,000, a an baka da yawa baka miliyan 1. Jiki magayi. Allah ce hatta iza atau ala wadin namli, har lokacin da su Sulaimana da rundunar shi suka zo daidai wani wadin naml, kwari na tururuwa. Qalat namlatun, sai wata tururuwa ta ce udkhulu masakinakum. Shine qalat namlatun, ta ce udkhulu masakinakum, ku shiga gidaddajinku. Sai da ta yi uzuri saboda tsabar adalci na Sulaimana, ita kanta ta bashi uzuri, ta ce la yahdimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kada Sulaimana da rundunonin su natsu su tattake ku alhali ba su sani ba. Ka saurari wannan magana, yana jin magana.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي.
Ka ji magana ji. Kawai sai ya murmushi ya dariya da ya ji korafin nan, sai ya ma Allah godiya da Allah ya sa ya samu labarin matsalar wannan tururuwa kuma ya magance, ya hana abin ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Tururuwa sauraron korafin al'umma kenan. Talaka ɗan Afirka, mu yi gaba, sai mu je na shida. Sai kuma in al'umma suka yi ƙorafi, sai magance masu abin da suka yi ƙorafi kan shi. Kaji al'umma suna ƙorafi, muna da matsalar kaza, muna da matsalar kaza. To sai maganan magance matsalai, dan ka ji labarin suna cikin matsalai, ai ba shine mahita ba, magance matsalai. Wannan ya faru. Mu je maganar Zalƙarnaini mana. Sun mattaba a sababan hatta iza balaga baina suddai.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Annabi Sulaimana sai ya bi tafarkin shi na tafiya, sababiyar da yake tafiya, ya je ya tadda asuddai Zalƙarnaini kai, sai ya tadda asuddayin tsakanin wani bango guda biyu. Yana zuwa ya tadda al'umma, sai ya tadda su tare da wata matsala. Suna zuwa sai suka ce mashi suna da wata damuwa, shine hatta idza balaga baina suddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Suna ganin ga sarkin su ya zo, sai suka kawo korafi.
قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض.
Sai suka ce akwai Yajuju wa Majuju suna takura mana, mabarnata ne a bayan ƙasa.
فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Gaya mana nawa za mu baka da Allah ka sa mana katanga ka raba mu da su.
قال ما مكني به ربي خير.
Sai kai, matsayina da Allah ya bani ya fiye mani abin da za ku tara mani, ni ba neman duniya ya kawo ni ba.
فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما.
Ina so dai ku taimake ni da ƙarti su kama mani in zo in sa maku tsari tsakaninku da su.
آتوني زبر الحديد.
Ku kawo mani roduna.
حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا.
Har lokacin da ya daidaita tsakanin wannan roduna da duwatsu guda biyu, sai ya ce to ku yi man zuga-zugi.
حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرج عليه قدرا.
Sai da ya maida shi ya jajawur, ya jajir 1000 degree, sai ya ce ufrig alaihi qidran, ya ce to ku sanya mani dalma sama. Aka zo aka sa dalma, tun lokacin ake walda. Sai ya ce yaya?
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Wannan matsala an magance maku ita. Maganar su hauro ta sama ba su iyawa, maganar su huda nan ma ba su iyawa. Shine fa masda'u an yazharuhu, ba su iya hawa ta sama, wa masda'u lahu naqaban, kuma ba su iya hudawa. Kuma maimakon ya kurari da ya gama, sai ya ce ya?
قال هذا رحمة من ربي.
Ya tawadu, ya ce to wannan rahama ce daga wurin Allah, Allah za ku gode mawa. Inna lillahi wa inna in da za su yi ma su zo su ce su suka yi din ma ba komi mu, tunda yanzu komi za a baka sai an ɗauki hotonka, komi za a yi ma sai an ɗauki hotonka. Ɗan Afirka, bawan Allah. Don haka wajibi ne ya zama za a magance ƙorafin al'umma. Na bakwai, idan al'umma suna da matsala, sai ka ba da dama a je a magance matsala, ka biya komi, to sai ka je kuma ka bi diddikin aikin, ka ga me ake ciki, ana yi ko ba a yi. Ba aiki za ka yi ba, sai ka bi diddiki. Kai ka ce kana iyawa. Shi ma mu koma tarihin Annabi Sulaimana mana. Lokacin da ya sa aljanu suke aiki da su kansu al'ummai, wurin yake zuwa ya dogara sanda ya tsaye, har lokacin da bai da lahiya ma ya je wurin ya tsaya, dan a wurin ya mutu. Falamma qadaina.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته.
Falamma
فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Falamma qadaina alaihi almauta, lokacin da mutuwa ta samu shi Annabi Sulaimana, Allah ce ma dallahum ala mauti, su kansu aljanu ba wanda ya gwada musu cewa ya mutu, illa dabbatul ardi, sai gara, ta'kulu min sa'atahu, lokacin da ta cinye sandashi. Falamma khara, lokacin da ya faɗi, tabayyana jinnu, sai aljanu suka bayyana wa mutane, suka ce allau kanu ya alamuna al-ghaiba, da mun san gaibu, ma labisu fil azabil muhin.
Ai su aljanun su ne fa'ilai a wurin. Tabayyana til jinnu kenan, aljanu suka bayyana wa mutane, sai aka yi hazafin shi. Ina fata an gane. Suka ce allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Kenan ya nuna maka suna tsaye suna aikin shi, kuma Annabi Sulaiman ya zo da kanshi ya dogara sanda shi ya tsaya wurin. Jibi mulki irin na Sulaiman, shine wa ya ce Allah ka bani mulkin da ba za a ƙara ba wani irin shi ba, amma sai da ya bi diddiki. To ya zaka ka ce mana wai duk ka hidda kuɗi ka ba da kan wannan matsalai, baka je gurin ba kuma? Ɗan Afirka. Saboda haka dole in dai mai mulki na ƙwarai ne, sai ya zama duk abin da ya sa yana bin diddikin abu. Mu yi gaba. Na takwas, sai hukunta mai laihi da kuma bincike kan laihin a ga ya tabbata don kada a zalunce shi, da kuma yi mai hukunci daidai da laihin shi, kada a ƙetare iyaka ciko ya biya ka, da kuma yi mai uzuri in yana da dalili mai ƙarfi na yin wannan abun, da kuma yi mashi afuwa idan ya yi abun ne kan kuskure. Kila ba ku fahimci abun ba. Na farko na takwas shine hukunta mai laihi, bincike a kan laihin shi, kada a je a zalunce shi a yi mai hukuncin da bai yi wannan laihin ba. Yi mai hukunci daidai da laihin shi don kada a ƙetare iyaka ciko ya biya ka. Yi mashi uzuri idan yana da dalili mai ƙarfi na yin wannan abun. Yi mashi afuwa idan an fahimci kan kuskure ya yi abu. Abu ɗaya ne, ƙwara ɗaya ne wannan. Ina fata an gane, ƙwara ɗaya ne wannan talin talin. Kakka ce mani takwas, tara, 10 kenan, sha kaza. Ƙwara ɗaya ne wannan, na ƙarƙashin na takwas. Shine Ƙur'ani ya gaya mana yadda abun yake. Wata faƙada tsaira.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Wata faƙada tsaira, a natsu. Take shi Annabi Suleiman sai binciki tsuntsu bai gan shi ba. Faƙala mali, sai ya ce ka me ya same ni, me dalili, la aral hudhuda, ban ga hudhuda ba. Ya ce am kana min al-ghaibin, ko yana daga cikin wanda yau ba su zo aiki ba, yayi kalula. Me ya faru?
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Ya ce to dalilin rishin attending aikin shi, tun da ya yi wannan laihin zan hukunta shi. Ya ce lau azibannahu azaban shadidan, zan mai azaba mai tsananin gaske. Matakin farko kenan. Ya ce aula azbahannahu, ko ma in yanke shi kawai. Kaga kenan laihin idan iya na ai mai azaba ne a ƙyale shi, to nan za a tsaya. Idan kuma laihin ya wuce nan ya kai na yanka, za a yanka shi. Ya ce aula ya atiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya kawo man dalilin shi na tafiya. Kenan in ya zo da dalili mai ƙarfi za a ƙyale shi. Adalci kenan, ba magana ka ce ka hi ƙarfin wannan. Shi wa Annabi Sulaiman ne wannan, kuma tsuntsu ne. Ka tuna tsuntsu wannan wanda zaka saba kan dan bai ma komai ba kalabai. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Afirka, bawan Allah. Da aka to dole wajibi in dai mai mulki na ƙwarai ne sai an samu waɗannan abubuwan waɗanda Ƙur'ani ya ba da labarinsu, sannan ya cika mai mulki na ƙwarai. Na tara, haddul qatl. Ya zama duk wanda ya kashe wani akwai haddi na kashe mutum. In dai ka kashe mutum aka gano ka kashe shi kan ganganci, to ba wani bayani da za ka yi duniya a yadda. Kuma kai ɗin kowaye duk matsayinka a duniya, ba magana a ce kai wane ne. Ko a je a yi ma certificate na ƙarya a ce ai kai wai kana da taɓo hankali. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumul qisas.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Ka ji Qur'ani. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumul qisas, an wajabta muku qisasi fil qatla, a cikin magana kisa. To ya magana kisa yake? Alhurru bil hurri, ɗa wanda yake mai ‘yanci mai daraja yayi kisa, to ba magana a kalli shi ɗin daraja ce gare shi.
Ɗa yana kashe ɗa in ya kashe ɗa, wal abdu bil abdi, ita ma shi ma bawa ana kashe shi in ya kashe bawa, wal unsa bil unsa, mace ana kashe ta in ta kashe mace. A wani wuri sai aka ce annan nafsa bin nafsi, kawai rai da rai ne. In mace ta kashe namiji ma kashe ta za a yi, in namiji ya kashe mace kashe shi za a yi. Haka bawa in ya kashe ɗa to kashe ɗan za, haka ɗa in ya kashe bawa shi ma kashe shi za a yi. Don haka idan kuna son rayukan al'umma su wanzu su riƙa yawo, sai an riƙa kashe wanda ya kashe. Matuƙar za ka kashe wani, kai kuma abbaka kana yawo, ya nuna maka kenan za ka iya kashe wani ya bai yawo, kai kuma ka ci gaba da yawo. Wannan ya nuna dole al'umma ba za su wanzu a bayan ƙasa ba, an samu matsala. Sanda za a kashe wanda ya kashe wani, ba a tuno ɗan shi, ba a tuno matar shi, ba a tuno ƙannen shi da dangin shi da alƙawuran da ke kan shi, dan shi ma ya gurgunta wasu can. Shi ma wancan wanda ya kashe yana da matan nan, yana da 'ya'ya, yana da dangi, kuma shi ma yana da hidimomi na rayuwar duniya ya yanke mai su. Shi ma wannan dole a yanke mai wannan. Kuma dalili in kasancewa ƙa'ida ne in ka kashe wani duk duniya ba yadda za a yi sai an kashe ka, to wannan abun zai sa ka ɗau mataki baka yadda ka kashe wani. Ina fata an gane. Saboda haka dole ya zama akwai haddi na kisa, matukan mulki ana so ya wanzu. Na nawa? Sai mu je na nawa? Na 10. Na 10 shine haddi akan gaɓoɓin ɗan adam da kuma ɗaukan mataki akan kada wani ya cutar da shi, kuma wanda zai cutar da shi ɗin nan, ko da wasu ne daga cikin masu mulki na ƙasa da manya za su nuna mai shi talaka ne su yi mai babakere, to ya zama manyan masu mulki za su hukunta waɗannan, ba ruwansu da cewa shi wancan talaka ne, wannan yana da nau'i na mulki. Ina fata an gano abin. Wato haddin da na yi magana na gaɓoɓi, bari mu fiddo abin ƙarar yadda za a gane shi. Ya ce wa katabna alaihim fiha.
Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil ayni.
Ya isa. Wal ayna bil ayni. Haddin gaba shine duk wanda ya cire idon wani to wajibi a cire nashi. Sai ya zama in dai kana son idanuwan ka biyu su wanzu kai ta rayuwa da su haka mutu, to baka taba na kowa. Amma ka san cewa baka da wani kuɗi a duniya da zaka cire idon wani a anshi wannan kuɗin wai a baka kai. Wannan zai sa ka bar kowa da idanuwan shi. Kai ka san wannan idanuwan na wancan zaman naka suke, kana cire guda naka ka cire. Wannan zai sa ka bar shi da idanuwan shi. Shine ma'anar wal aina bil aini. Sai ce me?
Walam fa bil anfi.
Haka nan kuma hanci ana hukuncin shi akan hanci, wani ya cire hancin wani to shi ma a cire nashi. Ya ce yaya?
Waluzuna biluzuni.
In wani ya cire kunnen wani ba bayani, shi ma a cire nashi.
Wasinna bisinni.
Haka kuma wanda ya cire haƙorin wani shi ma a cire nashi.
Wal juruha qisas.
Idan kuma an yi rauni to ai kisasi, ya zama mutum bai ci banza ba, dole sai an hukunta shi dalilin wannan abu. Wannan shi zai sa barna ta kau. Ina fata an gane. Kuma ya zamto bayan wannan haddi ne na gaɓoɓi, ya zama shi ɗan adam ɗin a tsare kada a yadda wani ya cutar da shi. Kuma wanda zai cutar da shi ɗin, ko da a ce mai mulki ne, za a iya samun mutum talaka ne, sai ya zama wani dalilin yana da nau'i na mulki ya danne mashi haƙƙi. Ƙur'ani sai ya bayani ya ce fatiyahu faƙula inna rasula.
Fatiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila wala tu'azibhum.
Abinda Annabi Musa ya fara yi kenan, yana zuwa ya gaya wa Fir'auna ya ce fa arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki bani Isra'ila ka bar daure su, kuma wala tu'azzibuhum, ka daina azabtar da su. Kenan in dai ana son jagora na kware sai ya hana a riƙa cutar da jama'a. Ina fata an gane. Matukar wani zai cutar da wani, kai kuma baka ɗau mataki ba, to kai baka da amfani a wurin wancan mutumin, ba mulkin shi kake yi ba. Sai ka magance mashi wannan matsalar ya zama kai din mai mulkin shi ne. Ina fata an gane. Na 11, wato sai tsare dukiyoyin al'umma. Ya zamto dukiyoyin al'umma an ba su kariya. Idan kana da rago ka san naka ne, tinkiya taka ce, duk wani abu mallakinka, to wani ba zai taɓa zowa ya handame ma wannan abun ko ya sace maka shi ba. Ina jami'an tsaro suke? Wajibi ne su sa ido akan dukiyoyin al'umma, saboda idan ma ba za ku yi hukunci wancan na ƙur'ani ba na cewa in mutum ya sata a yanke mai hannu, Kuna tsoron Turawa ka siyo muku ca, to ya zama akwai mataki mai ƙarfi da za a ɗauka ya zama an hana sate. Dama buƙatar da ake nema hana sate. Ina fata an gane. Dama Allah da ya ce a yanke hannu ba wai burge shi yake yawan wannan abun ba, yayi ne don magance sate. To idan ya zamto kun tsare sate a wannan ɓangaren kun sha, wancan kuma da ya zama ba yadda Allah ya faɗi ba, wannan shi kuma Allah yadda ya so da ku haka zai yi. Amma dai wannan alkawarin da kuka ɗauka kuna mulkin jama'a, ya kamata ku magance abin. Dan Allah ce wasariqu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Ka ji Ƙur'ani abin da ya faɗi, ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, Allah ce har hannunsu ake yankewa. Saboda haka ina masu mulki, wajibi ne mulkin ku bai tabbata ba sai ya zama za ku tsare dukiyoyi na al'umma. Karɓi bai shi rayuka shine haddul qatl. Ina fata an gane. Wannan kuma muna kan mi dukiyoyi na su al'umma. Don haka su kuma al'umma ba nagari zaka ba kariya, su mutane da ke cikin daji ka sa musu ido ba. Yanzu yau mutanen da ke cikin daji da aka ƙi zuwa a taimake su a ba su ilimi, yau sun hana nagarin su ji daɗi. Mutahi na nawa? Sai mutahi na 12. Wato na farko na 12 shine kare hankula na su al'umma. Ba su za ku bari su kare hankulansu ba. A'a, duk wani abu da aka san in an sha yana taɓa hankali, to a kafa doka mai ƙarfi wadda za ta hana shaye-shaye. Domin shi shaye-shaye yana canza tunani ya sa a yi ɓarna. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Kaji ayan mashaya ita sai an tsare. Allah ce fa hal antum muntahun, a tsare su tukuna, a ce yaya, a kulle, a buga, a daure, a ce ba za ku hannu ba. Su dole sai an tsare. Ai bayan an faɗi sai aka ce fa hal antum muntahun, sai da mazurai dole mashayi, saboda ai ya sha. Saboda haka dole ya zama akwai wata hukuma mai ƙarfi da zai zama ba za ta taɓa yadda da shan wani abu da zai taɓa hankali ba. Kakku ba 'yan adam ku ce wai su za su yi rulin ɗin kansu, su za su taimaki kansu a wannan ɓangaren. Dole hukuma ita za ta yi wannan. Shi yasa Allah ya ce ita shaye-shaye suna sa mutum ya sha abin da zai je ya yi ma wani ta'addanci, shine an yuqi bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir. Ina fata an gane. Mu yi gaba na 13, wato sai kare mutunci na su al'umma. Kada a bari wani ya taɓa mutuncin wani. Haka kawai wani ya zo ya maka ƙazahi ya ce ai ya ganka da wata, ko ya ma sharri ya ce yana tsammani da daddare ya ga kana bin nan da kyar in ba sata za ka yi ba. Kawai wani dai ya zo ya ɓata maka suna. To ƙazahi Allah ya ce to duk wanda aka kama ya yi ƙazahi bulala 80 ake mashi. Wannan an yi shi ne don kare mutuncin su al'umma. Wallazina yarmuna al-muhsanati.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Kaji Qur'ani, wanda duk ya sake ya zo ya taɓa mutuncin wani, Qur'ani ya ce da kayi ƙazahin nan to bulala 80 za a yi maka. Dan haka wannan bulala 80 ba kai kuma za ka kamo shi ka zo ka ce ku riƙe man shi mai bulala 80 ba, hukuma ce za ta yi aikin kare mutuncin al'umma. Mu yi gaba na nawa? Na 15 za mu tafi ko? Na farko shi mun karanta na 14 shine kare mutuncin al'umma. Yanzu sai mu tafi na 15, wato kula da walwala da jin daɗin su al'ummar da kake mulka. Wannan yana ƙunshe da maganar lahiyarsu. Dole a inganta asibitoci, wadatattun likitoci, gyara su asibitocin, kawo na'urorin da za a yi maku aiki, sauƙaƙawa al'umma. Wajibi ne ya zama an kula da lafiyarsu. Wannan yana ɗaya daga cikin kula da walwala da jin daɗin al'umma. Mu yi gaba Sai kuma iliminsu, duk yana cikin wani sha nawa? Na 15. Wato sai iliminsu al'umma ɗin, kula da iliminsu. Wajibi ne a inganta makarantu, a gyara su, a ba da kuma ilimi mai inganci. Sai gyara hanyoyin transport na al'umma, tafiye-tafiyensu. Wajibi ne a gyara hanyoyin da al'umma suke yin zurga-zurga. Inganta ma al'umma ruwan sha. Ingantawa al'umma albashinsu. Na farko, wadataccen albashi da zai hana ka cin hanci, sai kuma baka shi akan kankari. Mutum ya ɗauke ka aiki, sai ya baka 18,000, ya ce wannan 18,000 shine naka, a batta kana da mata ɗaya, ‘ya'ya biyu, sai kai kanka. Gaya mani yadda za a yi wannan 18,000 ta kai ka. Kaga kenan shi kan shi kan ƙarya ya ɗauke ka, ya san wannan abun bai riƙe ka. Don haka duk wata ƙaramar rashin gaskiya da babban in ta samu, duk sai ka yi. Dole ya zama akwai wadataccen albashi. Sai kuma tsaftace shi kan shi garuruwan al'umma, ya zama akwai tsafta da shi ɗan adam da yake ƙasarsu. Akwai abin da bai iya kawo wannan dokai matsayin shi na talaka, gwamnati ce za ta kafa. Ya zama duk wani layi da ke akwai, ba za a zo a ga shara ko a ga bola, ko haka kawai mutum ya ga wuri ya tsuguna ya fitsari, ko mutum ya ci gyaɗa ya yada, ko kawai ka ɓalli abin nan kawai ka yada ɓawon masara ko shan rake. Ka je ƙasashen da suka ci gaba mana, kwalba wannan ta ruwa, wallahi baka isa ka kwance wannan marhin kwalba ka yada shi ba, take za a kewaye ka sai an matara. Ya za ka gurɓata yanayin da al'umma suke ciki? Duk inda za ka wuce akwai abin share an aje shi haka. Idan babbar shara ce akwai gidanta, in ƙarama ce ita ma akwai gidanta. Saboda haka wannan dustbin, duk inda ka kwance wani abu, kawai da ka hanga za ka hangi inda yake, za ka riƙe abun a hannunka, ba za ka jefar ba sai ka je wurin. Da haka ba yanda za a yi kana yawo ka ga wani tsinke a je ƙasa. Ɗan Afirka, bawan Allah. Sannan ƙawata shi kan shi garin, duk yana cikin na 15. A ƙawata garin, a gyara shi, ya zama in ka hito garin kai ka za ka yi alfahari da wannan garin, an inganta shi, an gyara shi, za ka ji daɗin kewayawa. Haka kawai za ka ga wani daga gidan shi kawai ya jirko kwata ta hito, kawai ruwa na zuba. In ka zo da mota ko ka wanko mota ka sai ka taka, in ka zo kai ma sai abin ya fallatso maka. Babu doka, ba oda. Kawai kowa shi ke hukunta kanshi, abin da ya ga dama shi zai yi. Sannan shiga ƙasashen duniya, samo ma al'umma abin da su ba su iya zuwa su samo da kansu. Ka je ka ga abubuwan da ake ciki na wayewa, ka san yadda kai ka jawo su, ka kawo su ƙasar ka, kai mai mulki, wannan aikin ka ne. Ina fata an gane. Sannan sai daidaita kasuwanci na su kansu al'umma, ya zamto akwai price wanda yake da ƙa'ida. Duk yana cikin 15. Ba dalilin kawai ka zo ka ɗaga abu, abun nan 5,000 ake saida shi, kai kuma baka taɓa sayan shi ba sai ran nan, ran nan buƙatar shi ta kama ka, kawai kana ɗaga sai mutum ya ce to kawo 10,000, nawa ka saya? Kana neman sa'a, shi yana neman taka. Ka je ƙasashen da suka ci gaba, kowane abu za ka ga makatub, an rubuta abun shi, kuma in ka ɗauko ka zo ana karawa haka, na'ura za ta gaya ma kaza yake. Kuma wannan ba wani mutum da ya isa dan yana da kuɗi ko dan yana da ilimi na malanta, kuma ko da yana da ilimin wannan abun, matuƙar ba a zaɓe shi a matsayin mai mulki ba, bai isa ya kawo wannan gyaran ba. Dole mai mulki wannan haƙƙin shi ne ya daidaita price na al'umma, ba kowa abin da ya ga dama zai yi ba. Sannan sai wanzan da manyan masana'antu wanda za ku riƙa ƙera abubuwa, kuna sana'anta abu da za ku iya ba wasu ƙasashe. Wannan masana'antun su za su sa a ɗauki dubban al'umma aiki, a rage masu zaman banza.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.
Eh? Kaji wani ya ce wani ci abinci. Ɗan Afirka. Bawan Allah. Da haka kada ku bari su al'ummai su dogara da aikin gwamnati zalla. Gwamnati lodin zai mata yawa ta karo. Dole ya zama akwai masana'antu da za a ɗauki al'umma. Mai sana'a, hanyar sana'a ita ta gaji. Shekara 1, 2, 3, Zama muloniya kuma ba wani bincike akan ka, an san gaskiya ne. Amma akwai aikin gwamnatin da in aka ganka da kuɗin da suka wuce wannan abu, ya kamata a bincike ka, saboda an san albashinka kaza ne. Misali, kana ɗaukar 50,000. A'a, bayan an san kana da mata, kana da 'ya'ya, an san adadin 'ya'yanka, an san adadin matanka, kuma an san albashinka 50,000. Bayan shekara 3 sai aka ga ka gina babban gida, ka sai mota, abin da ya kamata a kira ka a tambaye ka, ina ka samu wannan? Ai rararka bata kai nan ba. Amma an san ita sana'a a cikin shekara ɗaya za ka iya bada mamaki. Saboda haka dole bayan ma'aikata gwamnati kuma a samu manyan masana'antu wanda ita gwamnatin ita ce za ta yi ƙoƙari ta yi manyan masana'antun da za su ɗauki waɗannan al'umman. Ina fata an gane. Kuma bayan ta yi wannan, dole ne ya zama akwai haraji da za a riƙa ansa hannun al'umma. Shi harajin nan da shi za a gyara maku garin, ba cuta ba ce ko zalunci. Akwai ƙasashen da harajin suka dogara. Matuƙar za a inganta ma wuta, a inganta ma ruwa, a inganta ma lahiya, a baka ilimi, me matsala na bada haraji? Ai shi haraji matsayin karo karo ne, ku kawo a gyara muku gari. In akwai matakan da ake ɗauka, bai ciwa ga kowa wannan abin da ka bada sai an ma aiki da shi a ƙasarka. Ina fata an gane. Saboda hanya ce ta shigowa kuɗi ga ita kanta gwamnati. Sannan kuma sai sa ido a wurin masana'antun da za su iya yo abu na jabu, don kada su zo su ɗin su gurɓata muku ku waɗanda suke yin na kirki. Kai wannan mutumin abokin sana'a ka ne, baka iya taka mai burki, amma in zai jabu gwamnati za ta iya taka mashi burki. Ina fata an gane. Da kuma ɗaukan matakai don kada ƙasashen waje su zo su karya muku ƙarhin kasuwancinku. Wannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba sai in akwai wadatattar wutar lantarki. Bari ma misali yadda zaka gane. Sai aka ce kana da masana'anta, idan aka kawo wutar lantarki ka ƙera wannan abun, misali zaka saida shi naira 500, 500 biyar, eh. Amma sai ya zama idan janareto ka tada ka sa gas, wajibi ne in zaka biya ma'aikata ka cire na janareton nan, wannan abin sai ya kai naira 1000. To tunda zai kai naira 1000, sai ya zama China ko Japan za su je siyo mai quality, amma can suna da NEPA, an rage masu tax, sai su kawo shi kasai. Kai kayi naka da janareto kana saidawa 1000, su sai su kawo nasu daga waje sai su ce naira 500 ɗin. Gaya mani wanda zai zo ya sai naka. Saboda haka zai zama kuna kasai amma ba ku da ikon ku yi abun na saidawa, saboda ƙasashen waje sun karya ku. Dalili, saboda ku ba ku da wutar lantarkin da za ku yi abun, sai kun sa mai. In kuka sa janareto kuma naku sai ya fi na ƙasar waje tsada, ga kuma dama ku kun yi sunan ha'inci, kowa na wajen zai nema. Ba wadda za ta yi wannan aikin, dole sai gwamnati. Sai tuno ma, duk yana cikin na nawa? 15. Sai tuno ma mutane abin da zai faru nan gaba a matsayinku na gwamnati. Tuno yanzu ga halin da ake cikin, mi ake tunanin zai faru gaba. Ba wai ilimin gaibu ba fa, a'a, ga halin da ake ciki, akwai hasashe ai. Saboda haka su al'ummai ku za ku yi musu hasashe. Da aka yi wa hasashen cewa yunwa za ta faru a ƙasar Misra, ai tunani aka yi ma al'umma, sannan suna can suna gararan ba su san abin zai faru ba, amma aka ɗauki matakin abun kayan ya zo. Annabi Yusuf ya ce ƙala tazra'una.
قال تزرعون 7 سنين دأبا.
Ya ce
فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Kaji ya ce ƙala tazra'una sab'a sinina da'aban, za ku yi shifka wato shekara 7 a jere, amma duk abin da kuka san kun shifka ɗin nan, fama hasattum, duk abin da kuka san kun girbe, fazaruhu fi sumbulihi, ku bashi cikin zangarniyar shi, ka asu suke. Wannan wani abu ne na economic, zai daɗe bai lalace ba. Ɗazu ba mun yi irin shi ba da muka sai kankana, kace to a yanka ta da ɓawanta, idan aka fidda ba ɓawon to za ta yi saurin lalacewa fiye ga a yayyanka ta ɓawon na jiki. To wannan aya ta faɗo min, saboda Annabi Yusuf ya ce kada a sussuke, idan aka sussuke shi to ƙwari za su samu dama su shiga su ɓata shi. To ba fa al'ummar Misar suka tuno wannan abun ba, masu mulki su suka yi wannan tunanin, aka ce to a ɗaukan masu mataki, a sayi abinci a aje don a magance masu matsalar da za ta faru nan gaba. Saboda haka haƙƙin gwamnati ne ta yi ma al'umma tunani.
To al'ummanmu suna ƙaruwa, saboda haka za mu ƙara faɗin asibiti, za mu ƙara kaza, makarantu za mu ƙara kaza. Komi za a tsaya a yi maku tunani, saboda in kai kaɗai za ka tuno dama baka iya magance matsalai. Abinci kawai zai tuno, ai da ya yi shiru ba abin da zai tuno sai ne sai abinci. Ɗan Afirka bawan Allah. Sai na 16 shine tsari wanda ƙur'ani ya bamu. Tsari. Likullin ja'alna minkum.
لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا.
Da kyau.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات.
Saboda haka in muka ce tsari, cikin kowane abu za a iya samun tsari. Kowane abu. Mu ɗauka yanzu lambar waya. A nan ƙasan ne za a yi a kidnapping ɗin mutum, kuma wanda ya kidnapping ɗin ya riƙa bugo waya saboda rashin tsari, amma ba za a iya gano ina ne yake ba. Dole ya zama akwai tsari, kuma tsari ba muna ma maganar wai a kawo wani tsari da ya saba wa Qur'ani ba. Akwai ai tsari na mu'amala wanda ku da kanku za ku tsara ma kanku yadda za ku zauna lafiya. Mu ɗauki harkar tuƙi yanzu, saboda yanzu ba direba sai wanda ya sayo mota. Shikenan kawai, da ka sayo mota ya gobe kai direba ne, za ka hau titi ne kawai. Dole ya zama akwai tsari, ina ƙwarewarka, ina inda ka je kawo aka tsara, ka iya, ka san abin da ya kamata. Dole kuma ya zama ana ɗaukan matakai a diba komi naka burki daidai ne, komi daidai ne. Dole ya zama akwai tsari. Ƙur'ani ya zo da irin wannan, wanda abun in ka yi shi ba wai hukunci za a yi ma na cewa ka yi babban laifi ba, amma shi ma hita tsari ne. Mu ɗauka lokacin da Allah yake gaya mana a cikin Ƙur'ani labarin Lukman, ya ce wa qasir fi mashika.
واقصد في مشيك وغضض من صوتك.
Ce mashi aka yi wa qasir fi mashika, in ka zo tafiya kakkai hauragiya, ka riƙa tafiya a natse. Sannan wagazul min sautika, kuma ka rumtse sautinka, kada ka riƙa magana ta wauta. Zan tambaye ka, shi idan mutum ya zo ya magana sai ya magana da ƙarfi ya yi ta wauta, ka ce hukuncin shi ɗaya da wanda ya zina? Ka ce hukuncin shi ɗaya da wanda ya sha giya? Amma ka san ai Allah ya faɗi abun ne dalilin tsari. In ka yi shi ba wai ka yi babban laifi ba ne da za a ce ai ma bulala 100 irin wanda ya zina. To da haka dole su ma al'umma ya zama suna da tsari. Tsari nan shi zai sa su zauna lafiya. Ina fata an gane. Mu yi gaba kaɗan. Na nawa? Na a'a. Haka yake? Muna na 16 yanzu. Daga shi sai na 17 na ƙarshe. Na sha nawa ne muka ce tsari? Na 16. Kuma duk matuƙar aka sama abu tsari, to su al'umma suna da kwanciyar hankali kuma zai ba su security. Bari ma misali da mahauta. Sai zama akwai tsari na mahauta cewa duk dabbar da za a kai za a yanka ta wurin sai an buga mata sitam, an tabbatar da cewa dabba ce ta gaskiya ba ta sata ba ce. Zai hana wani ya tare dabba ka wani wuri ya yanko ya taho da ita. Ina fata an gane. Mu yi gaba na 17 na ƙarshe shine rashawa. Dole sai an magance rashawa. Baka san mene ne rashawa ba. Rashawa ta sha bamban da cin hanci. Cin hanci shine mutum ya yi laifi sai ya ba da wani abu sai a ƙi hukunta shi. Ina fata an gane. Mutum ya yi laifi sai ya ba da wani abu ko wani nashi ya ba da, sai a ƙi hukunta shi dalilin wannan kuɗin da aka ba da. Ya zama cin hanci ne. To me ya rashawa? Wadda Qur'ani ya ce laula yanhahumur rabbaniyu.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت.
Saboda haka matuƙar akwai asuhud ɗin nan rashawa, duk abin da muka faɗi ɗin nan ba wanda za a ci nasarar shi ko ƙwara ɗaya. Rashawa shine a ɗauki muƙami a ba wanda bai cancanta ba saboda yana da wane. Saurara ka ji, duk abubuwan nan da muka faɗi na cewa a magance su sai an ba mai ilimin abun. Najeriya ta gaji, sai a ɗauki wanda an san ɓangaren dabbobi ya karanta, likitan dabbobi ne, sai a bashi ministan tsaro. Likitan dabbobi ba.
Saboda wai shi yana da wani, kuma akwai waɗanda suka karanta ɓangaren tsaron, saboda su ba su da wani, dole su koma su zanna 'yan kallo ne su. Ga wanda suka karanta abun sun goge, sun gode, amma ba su da wani. Kawai dalilin ba a fati ɗaya kila da su. Ka ɗauka education, ɓangaren ilimi. Ana iya zuwa a ɗauko wanda bai da alaƙa da abun kwata-kwata, kila agriculture ya karanta, kawai sai a ce shine education, shine ministan ilimi. Ko a zo ɓangaren education, ko a zo ɓangaren agriculture ɗin, magana gona, a samu wanda bai da ko taki ɗaya na gona, bai ma san hauya ba, bai san lauje ba, bai san gatari ba, bai da ko taki guda, sai a ce to wannan shine ministan gona. Saboda haka in ya zo ma sai kun riƙa mai bayani ga yadda abin yake, shi bai sani ba, dole DG ɗin shi za su mai bayani. To ka gaya mana yadda zai iya kawo ci gaba a gona. Don haka duk ma'aikacin da za a ba ministan abu, dole sai ya hi waɗanda zai jagoranta ilimi sannan abun ya yiwu. Don duk wanda ka sa ya jagoranci abu, in baka hi shi sanin abun ba, sai ya ma wayo. Zai ma dubara, ai ya san kai din baka san abun ba. Saboda haka kai kuma ba da za ka kawo ci gaba ga wannan abun, saboda ai baka ma san shi ba. Ina fata an gane. Saboda haka ba abun da ke kashe ƙasa sai rashawa. Dole yanzu waɗannan abubuwan da muka faɗi, kowane abu a ɗauki fil ɗin shi, wane shi ya san kaza, saboda haka shi ne za a ba ɓangare kaza, wane shi ya san kaza, shi za a ba ɓangare kaza. To sai a zo kan maganar bin diddiki da sauransu, an ɗauki wanda ya san abun aka ba abun, shine kuma an bibiye shi kan abu. Shine Allah ce laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihimul isma, sai aka ce mi wa akalihim suhud, saboda munin ta Allah ce labi sama kanu
لبئس ما كانوا يصنعون.
Allah ce abin da suke aikatawa yayi muni, shine su ɗauki matsayi su ba wanda bai dace ba kwata-kwata, mutane su wayi gari cikin bala'i, cikin fitina. Shi kanshi wanda ya kai su cikin bala'in ba wai nihin shi ya kai su bala'i ba, bai san ya ake a hita ba, ba wai nihin shi kenan ba. Ba wanda zai zo ya ce bari in anshi mulkin ƙasar nan, mutanen ƙasar nan su shiga bala'i, ba shine nihin shi ba. A'a. Kawai jakin dawa ne, bai san inda ya dosa ba duniya, bai san inda ya hito ba, kuma bai san inda za ba, bai da ajanda ko ɗaya. Saboda haka wajibi ne sai in an ɗauki mukamai an ba waɗanda suka dace, ba magana ko ƙanin matata ne ko yana da dangantaka da wani. Yanzu kawai wai wa ka sani, wa ya san ka, ba wai magana ina takardunka, me ya ƙwarewa ka ba. Ɗan Afirka bawan Allah. Saboda haka a nan nake gani za mu dakata domin akwai masu karatu da yawa, kuma ina so in jawo hankalin al'umma cewa a yi haƙuri sai gari ya waye. Kun san dai yadda ƙasarmu take ciki, to ba za mu so kowa ya tafi ba. Don Allah mu yi haƙuri, bayan an yi sallah su bayan a kama hanya. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka yafe mana dukkanin kurakuranmu, Allah ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurinmu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar. An saurari karatun Alkur'ani daga bakin Ashak Alhaji Yahaya Masussuka, Jami'a Maɗauka Fansa, tare da Arama Malam Salihu.